Da na tafi lahira na tafi. Ai ko ina daga ƙauyen aka kira ni, wallahi tallahi zan dawo a zo a yi hidimar nan da ni.
Haka ne, Mama Juma, amma fa ba laifina ba ne ba. Ni kaina lokacin da aka bikin nan fa ina makaranta, ban ma san an yi ba, sai kawai dawowa ne na ganta. Na yi tunanin ma an gaya miki.
Ina Malam Habibu?
A.
Malam Habibu.
Hajiya.
To ga masifaffiyar tsohuwar ta dawo. Ta dawo daga ƙauye.
To sanu da zuwa. Bismillah.
Haba Malam Habibu. A ce tsakanina da kai muna zaune da kai shekara da shekaru, ga gida ga gida, ba wani abin da ya taɓa haɗa da kai. Har idan na fita wani waje yabanka nake akan abin da kake, a ce wai ba za ka gaya min za ka yi aure ko ma ka yi auren ba, Malam Habibu, sai dai in ji a tallan Fulani.
Hanifa, ga Hajiya nan, makwabciyarmu ce, gidanta ne yake kallo nan gidan.
Ai sa kamar Salma take.
Amin.
Ka ga dai Salma tun da ka kawo ta gidan nan, wallahi canjin miyau daidai da rana ɗaya ba mu taɓa yi ba.
Kin san dalilin da ya sa Hanifa ta hana ki zuwa gidanta?
A'a, gaskiya ban sani ba. Amma na san kowace dalili ne baya rasa nasaba da yanayin zaman da take da mijinta a gidanta.
To Jamila, ba haka ba ne. Ba ta son ki je gidanta ne ki ga Haidar, ki nuna kin san shi a gaban mijinta.
A'a, ban gane ba, in je gidanta in haɗu da Haidar. Me ya haɗa Haidar, me zai kai Haidar gidanta?
Jamila, yayan Haidar da yake ba mu labari a makaranta shine wanda ya auri Hanifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye. Wasan ƙanin miji akwai daɗi.
Na aminta zami so kanin miji, kanin miji, kanin